Gwamnatin tarayya ta dakatar da tantance shaidar karatun digiri daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da na Togo. Mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta tarayya, Augustina Obirol, cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce rahoton ya bayyana hanyoyin da wasu 'yan Najeriya ke bi domin samun takardar shaidar karatun digiri da nufin samun damammakin aiki da ba su cancanta ba. Matakin ya zo ne bayan wani binciken kwakwaf da jaridar Daily Nigerian ta yi a baya-bayan nan, inda ta ce wakilinta ya yi ɓadda kama kuma ya samu takardar shaidar digiri daga wata jami'a a Jamhuriyar Benin a cikin mako 6 kacal. Ma'aikatar ta yi kira ga 'yan ƙasar nan su bayar da gudunmawa wajen samar da bayanan da za su taimaka wa kwamiti yayin da yake neman hanyoyin magance faruwar hakan a gaba. Ma'aikatar ta kuma yi bayani kan ƙalubalen da take fuskanta game da matsalar bara gurbi karatu ƙetare ko a cikin gida waɗanda mutanen da basu ji ba basu gani ba ke fadawa tarkon su, ko kuma wasu 'yan Najeriya waɗanda da sanin su suke karatu a makarantun. Ma'aikatar ilimin ta ce za ta ci gaba da nazari domin toshe duk wata kafa da hanyoyin da tsare-tsare tare da ladabtar da jami'an da ke da hannu a wannan al'amarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da shugabar hukumar baiwa matasa ƙwarewa ta ƙasa, Halima Shehu, tare da umarnin a ci gaba da bincike a kanta nan take. Tinubu ya ɗauki matakin ne saboda zarginta da aikata ba daidai ba a lokacin da take shugabancin hukumar. Dr. Akindele na shirin 'yan Power a yanzu shine ya maye gurbinta a matsayin shugaban riƙon ƙwarya har zuwa lokacin da za a kammala binciken. Matakin dakatarwar na zuwa ne kusan watanni 3 bayan da Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin nata. Kafin naɗa ta kan mulkin, ta yi aiki a ƙarƙashin shirin ragewa al'umma raɗaɗin talauci, sannan ta yi aiki a ma'aikatar jin ƙai da ci gaban al'umma ta ƙasa tsakanin 2017 zuwa 2022. Rahotanni daga jihar Nasarawa sun ce wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da Safiyanu Adaha, shugaban ƙaramar hukumar Akwanga. An yi garkuwa da shugaban karamar hukumar ne tare da wasu da dama a hanyar Adaha zuwa Akwanga, kuma cikin waɗanda aka yi garkuwa da su har da wani fitaccen attajiri Adamu Umar, wanda aka fi sani da Makido. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun bullo daga cikin daji inda suka tare mutanen suka yi awon gaba da su. Kawo yanzu dai ba su tuntuɓi iyalai ko makusantan waɗanda aka sace ba. Jaridar Daily Trust ta yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga kakakin 'yan sandan jihar ta Nasarawa, amma hakan bai samu ba. A wani al'amarin kuma, mazauna wasu yankunan jihar Niger na ci gaba da gudun hijira saboda hare-haren 'yan bindiga da suke tursasa musu biyan kuɗin haraji. Wannan al'amari ya shafi al'ummomin garuruwan Dogon Dawa da Kurigi da Kangirawa da Munguru da wasu da dama. Wasu mazauna waɗannan garuruwa sun ce 'yan bindigar sun tursasa musu biyan haraji a kan kayan abinci da zirga-zirga da aikin gona, inda yanzu haka sun mayar da waɗannan garuruwa tamkar wani yankin su, inda suke harkokinsu ba tare da wata fargaba ba. Sun ce 'yan bindigar na karɓar naira 200,000 ko 300 daga kowace mota da ta ɗauko kayan 'yan gudun hijira kafin su bata damar wucewa, wani lokacin su haɗa motoci uku su ce a basu miliyan 1. Majiyar ta yi ƙoƙarin jin ta bakin mahukuntan jihar ta Neja, amma hakan bai yiwu ba. Batun biyan haraji da 'yan bindiga ke tursasawa mutane dai ba sabon abu bane a ƙasar nan, musamman a garuruwa masu fama da matsalolin 'yan fashin daji. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin zafafa kai hare-hare Ukraine don ɗaukar fansar farmakin da dakarunta suka kai kan birnin Belgorod a jihar a ƙarshen mako. Akalla mutane 25 suka mutu a harin na ranar Asabar da ta gabata wanda Rasha ta ɗora alhakinsa kan Ukraine. Farmakin dai na daga cikin mafi muni da Rasha ta fuskanta tun bayan yakin da ta kaddamar kan makwabciyar ta ta yau da kusan shekara 2. Yayin mayar da martanin, shugaban Rasha ya bayyana harin a matsayin na ta'addanci, la'akari da cewar an kai shi ne kan tsakiyar birnin inda dandazon jama'a ke kai kawo yayin da ake hada-hadar shirin shiga sabuwar shekara.
Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce mata masu juna biyu kimanin 50,000 da kuma ƙananan yara sama da 90,000 ne yanzu haka ke buƙatar agajin kulawa da lafiyarsu a wasu sansanonin 'yan gudun hijirar da suke samun mafaka. Kakakin ma'aikatar lafiyar yankin Nazirin Gaza, Ashraf Al-Qudra, ya koka kan tashin hankalin da mutanen ke ciki yayin taron manema labarai da ya bayyana cewa Falastinawa fiye da 1,900,000 sun tagayyara a yankin saboda barin wuta da dakaran Isra'ila ke yi babu gaggautawa ta sama da ƙasa da sunan neman murƙushe mayaƙan Hamas. Jami'in lafiyar ya bayyana cewar Falastinawa da ke samun mafaka a sansanonin 'yan gudun hijirar da ke Gaza na fuskantar matsaloli da suka hada da tsananin sanyi, rashin abinci mai gina jiki, ƙarancin ruwan sha mai tsafta da magunguna, sai kuma cututtukan da ke shafar fata da na hana isasshen numfashi. Sabbin alƙalaman ma'aikatar lafiyar Gaza sun nuna cewar Falastinawa akalla 21,971 da karen Isra'ila suka kashe, yayin da suka kashe wasu 57,697. A ɓangaren Isra'ila dai ya zuwa yanzu sojoji 501 mayaƙan Hamas suka hallaka tun bayan barkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu a ranar 7 ga watan Oktoba.